Wannan akramakallah yake cewa wai shi soja ne, suna zama a checkpoint kamar yadda ya ce a bakin boda. Har yayi bayani ya ce suna haɗa kuɗi a kusan awa nawa, kuɗi da yawa suke haɗa, ya ambaci kuɗin. Sannan ya ce a rana suna haɗa kuɗi sosai kamar wajen 600,000 kamar yadda ya faɗa. Voice note ma ya turo. Shi ne ke tambaya wai me halaccin wannan kuɗin.
To, na farko dai shi wannan soja da shi da makamantansu muna musu addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya daɗa ƙarfafansu, kuma muna fatan samun irin waɗannan sojoji da 'yan sanda da immigration da customs da sauran DSS da sauransu musulmi waɗanda suke da kishin addini kuma suna tunanin halal ɗinsu da haram ɗinsu a cikin aikinsu. Wannan shine corruption da ake faɗa ko a turanci ko a boko ko a gwamnatance, ba ma wai a wajen Allah ba, a gwamnati ma haram ne kuɗin ai. Bribe, wato cin hanci da rashawa, wanda ba wata gwamnati da aka yi face sai ta yi ƙoƙari ta magana, ko da ba ta aiki sai ta yi ta magana akan rashin halaccin cin hanci da rashawa. So abun mamaki ƙwarai injiniya a ce wannan, ko da ke yayi imani ya faɗa ce ashe kuɗi ake tarawa haka da yawa, 100,000 kaza, wajen 600,000, dubu miliyan 1 ma wasu ne. To masha Allah, waɗannan su ne masu tatse bayan Allah kenan, masu shiga da fita. To saƙo ya ishe muku yan uwa, mu muna alfahari da samuwarku a cikin aikin soja ko ɗan sanda ko immigration ko ma whatsoever. Samuwarku a cikin wannan sana'a abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Amma wallahi duk mutumin da ya zo ya shiga wannan sana'a bai ƙoƙari ya ci halal ba, zai lalata rayuwarsa, kuma kuɗin haram ba za su taɓa maka amfani ba, ba za su yi maka albarka ba. Wannan kuɗi da ake karɓa kuɗi ne na haram. Kuɗin da kuke karɓa a bakin boda ko a checkpoint ko a duk inda kuke zuwa, mutane suna ɗaukan kuɗi suna baku, kuna karɓa, kuna tarawa kanku masifa ne wallahi. Kuma inni lakum nasihun amin, ne muku nasiha tare da aminci. Dalilai na akan haka shine duk wanda aka tura shi wannan guri yana da albashinsa. Ba wani soja, ba wani ɗan sandan da bai da albashi, yana da albashi, ana biyan ka. Duk abin da aka ɗora ka ana biyan ka, ana ɗaukan nauyinka, sai ka je kuma kana karɓan wani abu bayan wannan, ya zama haram. Kuma manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk tsoka, duk naman da ya ginu da haram, wuta ce tafi cancanta ta cinye wannan ainihin nama ɗin. Don haka da soja da ɗan sanda da immigration da custom da koma waye da kuke tsare hanya, ana ɗaukan kuɗi ana baku wannan kuɗi wadda ba gwamnati ce ta ce a biya kuɗin ba. Yawwa, inda gwamnati ce ta ce a biya kuɗin da doka da oda, to ɗan ƙasa dole ya biya, ko dai haraji ne ko wani abu. Amma wannan in an zo ba kuma a ɓoye kuke karɓa, kun san ba kuɗi ne na halal ba, kuma ba kowace mota take baku ba. Idan manya sun zo ba kwa cewa a baku, don kuna jin tsoron kar ku je a baku aikin ku ku tafi da shi. So kaga wannan akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma ita haram illarta, duk wanda yake cin haram ko addu'a yayi Allah baya karɓa. Kuma duk wanda yake cin haram alƙawari ne in ya mutu sai ya shiga cikin wuta. Don haka muna yi muku nasiha a duk inda kuke, da ku da shugabanninku waɗanda suke ci a haɗa musu wannan kuɗi, wallahi tallahi kuna cin haram ne, ba daidai ba ne. Kuma yanzu wannan yana cikin abin da ke damun mu a ƙasar nan, cin hanci da rashawa. Duk wanda zai zo ka je a biya kuɗin ƙa'ida na gwamnati, kuma a zo ana karɓan kuɗin haram, in baka bayar ba a wulaƙanta ka, ku ci mutuncin masu mutunci, ku tozarta waɗanda bai kamata a tozarta su ba, ku wulaƙanta waɗanda Allah ya ɗaukaka darajar su saboda ba su ba ku wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma muna fatan hukuma za ta sa ido akan wannan. Kuma duk wanda aka ce ba da wannan kuɗi, in bai bayar ba bai fai laifi ba. In ya ga zai iya kuɓuta ya ƙi bayar ba tare da an wulaƙanta shi ba, kar ya bayar. Kuma duk wani jami'in tsaro da ya wulaƙanta wani saboda bai ba da wannan kuɗin ba, to wallahi tallahi sai Allah ya bi masa hakkinsa. Kuma muna kira ga hukumomi da shugabannin waɗannan ma'aikatu, Waɗanda suke tura ƙananan ma'aikata suna karɓa musu kuɗi a bakin titi, suna karɓan kuɗi a hannun direbobi, suna karɓan kuɗi a hannun mutane. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku, kuma Allah bai zai bari ba. Ku yi haƙuri, fatawa ce, dole mu faɗi gaskiya ko da daɗi ko babu daɗi a kai. Muna cutuwa ƙwarai a Najeriya akan wannan harkar cin hanci da rashawa. Abubuwa sun lalace, mutane sun lalace, ba abin da suke so illa su ci haram. Ba abin da haram za ta yi maka in banda ta jefa ka cikin baƙin ciki da tashin hankali da damuwa a nan duniya da kuma lahira. Muna fatan Allah kiyaye mu, Allah kare mu. Amma duk kuɗin da gwamnati ce ta ce a bayar, za ka biya ko a banki. Yanzu kamar Road safety suna kama mutum su ce biya tara, wannan halal ne. Kaga ba aljihun wani ɗan ƙasa ka kai ba, aljihun gwamnati ne, a baka da receipt da komai cewa ka biya. Amma duk kuɗin da zaka ba wani ma'aikaci ya karɓa ya soke aljihunsa, cin hanci ne, haram ne. Sannan shi wanda aka sa ya bayar ɗin, to ba yanda zai yi, in baka bayar ba su ɓata ma lokaci. In kai ka ɗauka ka bayar, ba haramun kai ba, zalunta ka aka yi, kuma tilasta maka aka yi, kuma Allah sai ya baka hakinka. Shi wanda ya ci ɗin shi ne ainihin wato ya ci haram. Kamar yanzu aiki ne ai malam, ka je ka yi interview, ka cancanta, masu karatu irin naku ake so, ka yi komai, ka ci jarabawa, amma wallahi sai a zo a ce da kai ko ka ba da miliyan kaza ko in baka bayar ba ba za ka samu ba. To sai kaga cewa in baka ba su ba za ka samu ba, sai ka je ka ba su, kai Allah isa, kuma insha Allah ta'ala Allah zai biya ka aikinka. A lokacin su suka ci hanci, kai baka ba da cin hanci da rashawa ba, dan hakkinka ne, ka cancanta. Abin da ake nufi da cin hanci da rashawa, ka bayar da wani kuɗi a baka abin da baka cancance shi ba. Kaga wannan ya zama laifi. Allah kare mu, Allah gane da mu.